Kuma ɗazu a jawabina mun yaba ma jami'an 'yan sanda, kuma na maimaita wannan maganan, ba mu taɓa yaba musu jami'an 'yan sanda kaman wannan abin da ya faru yau ba. Domin kullum mu a gefenmu al'ummar Musulmi muna kallon 'yan sandan nan a matsayin fa wanda ba sa mana adalci ne. Domin duk sanda wani abu ya faru, sai mu ga ga abin da ya kamata su yi, sai mu ga ba su yi mana ba. To kaga da wannan muke kallon su a matsayin wanda kaman ba sa ƙaunar mu. To amma yau mun ga sun yi iyayensu, kuma Allah ya taimake su. Suna ƙoƙarin tarewa sai ga sojoji suka iso. Nan ma ina kallon malam a tsakiyan wa'innan matasan, ni ina fama da wasu a can, shi ma yana fama da wasu, sai ga zuwan soja. To kun ga mun yaba ma dukkanin jami'an tsaro, soja, 'yan sanda da sauran duk wanda suka ba da gudumawa garin Mangu yau ya zauna lafiya. Allah ya saka mana da alkhairi, kuma Allah ya ƙara zaunar da wannan gari lafiya. Ba mu da garin da ya wuce Mangu. A nan aka haifi iyayenmu, wasunmu duk iyayensu ma nan aka haifa. Sannan mu ɗin ma ga mu nan, mu ma mun aihu. To ba mu da inda ya wuce nan. Idan nan ya lalace, wallahi mu ne muka lalace. To amma in ta gyaru muka zauna lafiya, to mu ne arzikinmu ne, kwanciyar hankalinmu ne, zaman lafiyanmu ne. Don haka duka mu haɗa hannu mu zama wakilan zaman lafiya domin garinmu ya zauna lafiya. Su kuma ƙaramar hukuma mun yaba musu su ma, domin lokacin da muka yi sanar da su akan abin da yake faruwa, tun ina nan da safe muke waya da chairman na local government. To kusan shi ma yanda ya ji abun, muka ce a wannan bayanin ba haka ya kamata aka yi ba, a turo wakilai a zo a yi a ga yaya abin yake. To kuma ya turo mana sakatare tare da mai bashi shawara a harkan tsaro, sun zo sun wakilce shi. Mun yaba ma ƙaramar hukuma. Maganan da zan tsaya a kai kafin, tun daga shugabanni na a tsaye, shine ina miƙa kuka a miƙa wa ƙaramar hukuma. Kaga ɗimbin jama'an da muke da shi, kaga ɗimbin yanda jama'a mu tun daga shigowa junction na Colbert, kai kaga yanda gidaje yake har muka iso makabartan nan. Wurin ya yi nisa da yawa kuma ba hanya. To amma ga hanya nan da gwamnati ta yi mana a ƙarƙashin World Bank, wadda an yi hanyar ramin nan ya zo. To akwai inda da an yi gada, to da za a dinga cutting kawai, sai dai a tsallake a rage wannan dogon tafiya, za a dinga shigowa ta nan a zo makabarta. To a rashin wannan gadan yasa dole ake wannan zagayen. Don haka muna fatan sakatare ka kai kukanmu zuwa ga chairman, da za a daure a zo a yi wannan gadan, zai rage wannan ɗawainiyan. Abu na farko kenan. Abu na biyu, kaga makabartan ya ƙare. Kaga daga yanzu iya filinmu gashi nan sai gonakin mutane. Tun daga inda kuka ga an ɗaura igiyan nan, to mutane ne a kwance a wurin har zuwa nan. To yanzu akwai buƙatan a ƙara wurin. To har yanzu muna da gwamna ɗan Mangu ne, muna da ainihin chairman shi ma ɗan Mangu ne. Saboda haka ko ɗan majalisarmu ɗan Mangu ne. Kun gani ko duka Ward 1, duk da cewa shi chairman Ward 2 ne, Hale ne, to amma dai ina ne ya haifi Halan? Mangu ne. To don haka duka 'yan Mangu ne. Saboda haka makabartan nan kuma gidan kowa ne, makoman kowa ne. Don haka kafin a koma baya a fara ci gaba, dole dai akwai buƙatan a ci gaba da kawo mutane. To muna buƙatan a ƙara wannan wurin. Masu gonan nan a neme su a saya su ƙara mana domin ya zo a ci gaba da yi. So wannan matsalan ga ka a kusa, na san sakatare ma yana ji na yanzu. To don haka a kai wannan kukan gaskiya, a nuna muna tare, a kuma yi mana abin da zai sa mu tabbatar da tarayyarmu. So ina ga zan takaita a nan. Ina ƙarshe ina gode ma wa'innan securities, police da kuma ainihin wato soja da sauran ma'aikatan tsaro da suka ba da gudunmawa, uwa uba kuma matasanmu da aka ce su bari suka bari. Allah ya mana albarka gaba ɗaya.